Aka ce duk matan da take da ciki tun daga wata 1 in za ta dinga tafasa ganyen mangwaro tana sha, duk lalura da laulayin da mai ciki take yi Allah yana kare ta, ba za ta same shi ba. Hatta wata tana samun hawan jini, tana samun shugan tana hawa da kumburin kafa, duk Allah zai kare ta. Kuma aka ce in ta zo aihuwa, wahalar da za ta sha na naƙuda baya da kama, ba abin da za ta ji sai dai kawai ta ji Allah ya sauke ta lafiya. Shi yasa ƙasashen da suka ci gaba ana amfani da ganyen mangwaro wajen sauƙaƙe naƙuda ga mace. Allah ya sa mu dace. To yaya za ta sha shi? Za ta sha kaman guda 7 da lita 2 ya zama ruwan shanta kuma da ɗumi. Kuma ba za ta sha ruwan sanyi ba fa. Domin duk matar da take shan ruwan sanyi akwai matsala a tare da ita, musamman ya taɓa ta ya taɓa ɗan.
Sai tambayar da aka turo ta yanan gizo cewa wai wani ne yake da yaro sikila, menene shawarar malam?
Gaskiya darasin da zan yi akan masu cutar sikila da diabetes da hawan jini yana darasin da zamu yi na gaba. Sai haƙuri kar mu takaita, da mu faɗaɗa bayani sosai akan cutar sikila. Kuma ni cikin ikon Allah na ga mutanen da sun samu sauƙi akan haka. Akwai yarinyar da na san ba ta iya tafiya, mahaifinta ya ce min yanzu tana tafiya har ta koma makaranta. To sai haƙuri, za mu faɗaɗa bayani sosai akan cutar.